An zo ana muna ƙarya ta jirgin kishin ƙasa Labusan Nino, ashe ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Lobiyo ƙaren 'yan mata da kai da ƙananka agola, kun ji kumya, kun ji kumya, kun ji kumya. Bo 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 bo. Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, mai magana Al-Aminu Ali ɗan talaka ikon Allah ko gidan su mutum kahin mutum. An daɗe ba a yi ƙuliƙulin rakiya ba na kubura da mu ba. Jama'a, muna tura sahihiyar godiya zuwa ga Tonton David wanda ya tsayin daka, ya yi tsayin gwamen jaki na cewa sai ya ga an ba Habibu Mikiya ya shaƙi iskan inci, kuma ka nuna muna cewa kai ɗan halaka ne, kuma kai namiji ne, kai rajin ne. Ka nuna muna. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kare gabanka da bayanka. Ka ci dubu sai taro, ka ci dubu sai ceto, ka ci dubu sai dai nuna hannu da nesa, ka ci dubu sai dai nuna baki haka ga can, ka ci dubu sai dai ai gulmarka ba dai gabanka ba. Wallahi Tonton David, muna sara maka, muna gode maka. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kare ka a duk inda ka sa kanka a cikin duniya. Kai Salobiyo karan 'yan mata da kai da ƙananka agola, kun ji kunya. Habibu Mikiya dai ya fito yana a gida. Abinda ba a taɓa yin shi ba a duk Libya, yau an yi shi akan Habibu Mikiya. Habibu Mikiya ya fito babu tanazil, ba shi da takarda ko daidai ta sayan ruwan sanyi ce ba shi da ita, kuma ya fito cikin ikon Allah. Ba kun ce ƙarhi gare ku ba? Allah ya gwada muku cewa ƙarhi shine yake da shi, kuma yake rarraba shi ya ba bayan shi. Don haka naku ƙarhi na banza ne, saboda kaga kanan ka bashi da takarda mai suna igama, kana so ka wulakantar da Habibu kai da kana da. To Allah ya gwada maka cewa ba igama kaɗai ce ƙarhi ba, da kai da iqamatin da igamatin da takardar tanazul da aka yi roƙonka ka ba da ka hana, kan daɗe baka je ka taka da bakan nazzalo da ita ba. Jama'a, kamar yadda nake baku labari, da aka kama Habibu, bawa Allah nan Salobiyo kara 'yan mata, ba yadda ba a yi roƙon shi ba ya bada takarda tanazal a saki bawan Allah nan, ya ce wallahi bai ba da sai ya ga ya wulakantar da shi. To wallahi ka ji kumya, ka ji kumya. Kuma daga yau mun gane maganar jirgi da kake yi ta cuta ce, saboda ka nuna ma mutane duk hanyar cin abincinka za ka iya wulakantar da kowa. Ya ku matasan Nijar da kuke a ƙasar Libya, muna kira da babban murya zuwa gare ku, wanga azzalumi kada ku sake zuwa wurin shi da sunan harka za ku shiga harkar jirgi wurin shi, saboda azzalumi ne. Dama mun sha jin ana faɗi mun shirin mu, amma yau ga ta ta tabbata, saboda hanyar cin abincin shi ya so ya wulakantar da ɗan ƙasar shi ɗan Nijar.